Abba Kyari ya gabatarwa da kotu wani bidiyo da ke nuna wasu jami'an NDLEA na taimakawa wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi a filayen jiragen sama. Dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya gabatarwa da kotun tarayya da ke Abuja wani bidiyo da ke nuna wasu jami'an NDLEA na taimakawa masu safarar miyagun ƙwayoyi a filayen jiragen sama. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ana shari'ar Kyari tare da wasu jami'an rundunar IRT kan laifukan safarar ƙwayoyi. Shaidar da ke kare Kyari ta ce 'yan sanda sun kama wasu mutane a filin jirgin sama na Enugu suna da hodar Iblis mai kilo 21.55. Waɗanda aka kama sun ce sun saba samun kariya daga wasu jami'an NDLEA, sun yi mamakin yadda 'yan sanda suka kama su. A cikin bidiyon, ɗaya daga cikin masu laifin ya amsa cewa ya san hodar Iblis ce, kuma wannan shine karo na biyu da yake aikata hakan. Ya ce jami'an NDLEA ba sa bincike sosai saboda sun saba zirga-zirgar su. Kotu ta ɗaga sauraron ƙarar zuwa ranakun 20 da 21 ga watan Mayu. A wani labari na daban, Abba Kyari da 'yan uwansa biyu kotu ta wanke su a wata shari'a ta karya bayanan kadarori. Africa Trust, Ahmad Halliru Kade.
Domin samun sahihan labarai masu inganci da ɗumi su tare da jin tarihin fitattun 'yan jarida, ku kasance tare da Africa Trust a shafukanmu na sada zumunta. Ku biyo mu yanzu don kasancewa cikin sahun farko wajen samun labarai masu gaskiya da inganci. Africa Trust, tushen sahihan labarai.